Me kuka sani game da juyin juya halin shuka tabar sigari ko kuma tabar nan ta kwararo da ake kira da Turanci tobacco ko kuma attutun da Larabci ko kuma attubak? Me kuka sani game da wannan juyin juya hali da ya faru a ƙasar Iran? Ku biyo mu cikin wannan takaitaccen bidiyon domin mu ɗauki darasi kuma mu sha labari game da wannan juyin juya hali ko kuma bore da ya faru wanda ake kira Sauratu Tumbak a ƙasar Iran. Yana daga cikin gwagwarmayoyi da aka yi ko kuma wato bore na ruwan sanyi da aka yi a tarihi, musamman a tarihi na zamani, boren da ake kira wato ainihin Sauratu Tumbak, wato juyin juya halin yaƙar shuka tabar sigari wanda ya faru a ƙasar Iran. Wanda hakan ya faru ne a shekara ta 1890 a ƙasar Iran, wanda a wannan lokaci wanda yake sarki a ƙasar Iran shine wanda ake kira da Sarki Nasiruddin Alƙajari, wato Sha Alƙajari Nasiruddin. Wanda a wannan lokaci abin da ya faru, wannan sarki na Iran ya ba da wato lasisi, cikakken lasisi da cikakkiyar dama ga wani kamfani na ƙasar Birtaniya a wannan lokaci domin ya zo ya kasuwancin wato taban nan da ko kuma abin da ake kira tobacco. A wannan lokaci ya ba su cikakkiyar dama, ya ba su lasisi kuma iya su su zo su yi wannan kasuwanci, su yi ta a ƙasar Iran, su shuka ta. To a wannan lokaci wannan kamfanin da ya ba wannan dama, shugaban kamfanin ya kasance aboki ne ga wato ainihin firaminista na ƙasar Birtaniya. Shi kuma a wannan lokacin shugaban kamfanin sai ya yi magana da firaministan ƙasar Birtaniya akan su zo su sa dukkanin ƙarfinsu su yi amfani da shi domin shuka wannan tabar sigari ko kuma tabar nan a ƙasar Iran. Haka kuwa shine ya faru, domin kuwa a lokacin wannan kamfani ya baza dukkanin ƙoƙarinsa wajen shuka wannan taba a ƙasar Iran, ta yadda ya zamanto suka je suka mamaye ko'ina, gonaki da gurare, a ko'ina ana shuka wannan wato ainihin ganye ko kuma wannan taba a ƙasar Iran. Ya zamanto cewa a ko da ina ka shiga ƙasar Iran, wannan shuka sun mamaye ko'ina, saboda a wannan lokaci ƙasar Iran ko kuma ƙasar Iran za ta karɓi shuka irin wannan abu. Ta yadda ko ina suka baza wato wakilansu da ma'aikatansu da kamfanoninsu, ana wannan shuka, ana shuka wannan abu. Ta yadda ya zamanto ana ba da labari cewa duk inda ka shiga da za ka irga samu mutum biyar na 'yan ƙasar Iran, za ka samu mutum huɗu suna aikin shuka ko kuma dakon wannan taba ko kuma wannan ganye da ake shukawa a ƙasar Iran. Ta yadda ya zamanto cewa tsaba ƙarfin da wannan kamfani na ƙasar Birtaniya ya yi, ya zamanto cewa duk inda ka shiga za ka ga batun wato kasuwa da ake ta fama da shi, aka shiga wani matsanancin hali, aka shiga damuwa da kunci a ƙasar Iran, saboda sun mamaye kasuwa, sun sa kasuwanci ya tsaya cak, tattalin arziki ya yi baya, an shiga matsaltsaloli masu yawa ta fuskar nan akhlaq, ɗabi'u da kuma tattalin arziki da matsaloli, ta yadda ya zamanto ko ina matsala ce take faruwa. A wannan lokacin ya zamanto cewa ƙasar Iran ko kuma ƙasar Birtaniya tana ƙoƙarin haɗe ƙasar Iran, ta yadda ya zamanto cewa suna ƙoƙarin su yi haɗe ƙasar Iran kamar yadda suka mamaye ƙasar Indiya. To a wannan lokacin ne fa al'amarin ya fara na ƙissar da muke so mu fara, wato ainihin ko ƙissar da muke so mu ba da, wato Sauratu Tumbak, wato wannan juyin juya hali da aka yi. A wannan lokacin wanda yake almarji'ul a'ala, wato babban jagoran Shi'a a wannan lokaci, sunan shi Said Muhammad Hassan Shirazi, wanda aka fi sani da Almujaddidu Shirazi ko Almujaddidu Akbar ko Al-Shirazi Al-Akbar. Wato Almujaddidu Shirazi shine kasance jagoran Shi'a wannan lokacin, wanda yake zaune a garin Samarra. Ya zamanto cewa wato ainihin malaman ƙasar Iran da 'yan Shi'a da dukkan muminai suka fuskance shi, suka tafi zuwa ga Almujaddidi Shirazi, suka kai masa koke, suka ce ga fa halin da muke ciki, wannan kamfani ya zo yana nema ya durƙusan mana da ƙasa, ya mamaye mana ƙasa, su rusa mana ƙasar mu ta Iran. To a wannan lokaci ne fa a Saidi Shirazi, bayan tattaunawa da bincike da ainihin kallon al'amarin nan ta kowace fuska, ta fuskannin wato ainihin wayewa da zamani da addini a lokacin, ya yi wannan shahararriyar fatawar tasa ko ya wato ainihin wannan shahararren hukuncin nasa da aka fito da shi, wanda wannan nassin fatawa a lokacin abin da yake cewa, ko wannan nassin hukuncin da ya fita a ƙasar Iran ya aika da shi ƙasar Iran, cewa ya yi: "Al-yawma isti'mal tumbak wa titun bi ayi nahwin kana."
Bi hukmi muharabat imam zaman salawatullahi alaihi, harrarahu al-aqal Muhammad Hassan al-Husaini ash-Shirazi. Ma'ana yake cewa to fa daga yau ɗin nan da ne wannan hukunci, na fitar da wannan fatawa ko kuma na fitar da wannan hukunci a ƙasar Iran, to fa duk amfani da wannan taba ta tobacco ko kuma tabar ganyen nan na sigari ko kuma ganyen nan na kwararo, amfani da wannan ta kowace iriya hanya ne, to fa daidai yake da yaƙar imamin zamani al-Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wanda ya fitar da wannan fatawa ko kuma ya fitar da wannan hukunci shine ba wannan mafi ƙasƙanci, wato Muhammad Hassan al-Husaini ash-Shirazi. To fa anan ne fa aka buga wannan fatawa ko kuma wannan hukunci, aka buga shi a ko'ina, aka yaɗa shi a ƙasar Iran, birni da ƙauye, lungu da saƙo, ko'ina wannan fatawa ta shiga. An ce a wannan lokacin ta kai ga hatta wato a fadar sarki, wato sarkin wato ƙasar Iran, wato Shah na wannan lokaci, Shah Alƙajari na wannan lokaci, sai da fata wannan ta shiga gidansa, aka zamanto matarsa ta sa aka kakkarya wato duk wani kwararo na wannan sigari ko kuma wannan taba da ake amfani da shi a cikin wannan wato gidan sarauta ko kuma gidan sarki. Ta sa aka watsar da su, aka jefar da su. Mijinta ya tare ta yana mai mata faɗa: "Don me zaki sa a watsar da waɗannan wato ainihin sigari ko kuma wannan kwararo da muke amfani da shi?" Ta ce masa, wato ainihin ta fuskance shi ba tare da tsoro ba, ta ce masa: "Wanda ya umarce ni ko kuma wanda ya sanya na zamanto halal gare ka, to shi ne ya sanya ko kuma ya sanya wannan wato sigari ko kuma taba ta zamanto haram a gare ka. Don haka dole ka bi umarninsa." Fa ko ina ya zamanto cewa a wannan duk ƙasar Iran kowa aka ringa watsi da wannan, ana yaƙan wannan kamfanoni, mutane suna juya musu baya, suna musu bore. To fa ko aka shiga matsala. An ce a wannan lokacin hatta mutane waɗanda suke ba masu riko da addini ba, mutane waɗanda ba masu iltizami da addini ba, mashaya giya ko wanda suke masu saukar, wanda ba su da tarbiyya, ko kuma mutane da ba sa riko da addini, sun kasance suna kakkarya wato abin wannan na shisha ko kuma wannan abin kwararun, suna watsar da shi na sigarin nan, suna cewa lallai wannan abu mun yi watsi da shi kuma mun yi riko da fatawa as-Sayyid Shirazi ko kuma al-Mujaddid Shirazi. Har an kasance ana tambaye su: "Ku da ba ruwanku da addini, ba ku girmama addini, to ta yaya kuke riko da wannan fatawa, kuke riko da fatawa as-Sayyid Shirazi, ku da ba ruwanku da addini?" Sun kasance suna ba da amsa suna cewa: "To babu shakka ba ma riko da addini ko kuma ba ma kula da dokokin addini, mu masu sabo ne, mu masu sabawa Allah ne, amma kuma gaskiya ba za mu yadda mu yaƙi Ahlul Bait alaihi salam ba, ba za mu yadda mu yaƙi imamin zamanin mu ba, domin yaƙa as-Sayyid Shirazi ko kuma al-Mujaddid Shirazi, wanda yake na'ibi ne ko wakili na Ahlul Bait alaihi salam, yaƙarsa tankar yaƙar wato imamin zamanin mu ne. Don haka ba za mu iya yaƙa imamin zamanin mu ba, ko da muna aikata sabo, wannan tsakanin mu ne da Allah." To fa a wannan lokacin ne Sha Alƙajari Nasiruddin ya aika wato zuwa ga garin Samara da ke ƙasar Iraki a yanzu, yana mai neman izini ko kuma yana mai neman izinin tattaunawa ko kuma wato yin mufawaza ko kuma zaman tattaunawa da zaman sulhu da Ayatollah Asaidil Shirazi, Almujaddidi Shirazi Al-Akbar. A wannan lokacin fa Almujaddidi Shirazi ko da ɗan aike ya zo masa, kalma ɗaya kawai aka ji ya faɗa, kuma da ita ne wannan kalmar ɗan aike ya koma zuwa ga sarkin Iran. Sai aka ga Almujaddidi Shirazi ya ce "La ilaha illallah", kalmar da ya faɗa kenan. Sannan wannan zaman tattaunawa ya ƙare. Lokacin da sarki ɗan aiken ne ya koma zuwa ga sarkin Iran, Sha na ƙasar Iran, ko da ya koma zuwa gare shi, ya sai ɗan aike, sarki ya tambayi ɗan aike: "Me Almujaddidi Shirazi ya gaya ma?" Ya ce bai ce komai ba face kalmar "La ilaha illallah", kalma guda ɗaya gaya min. To a nan ne fa sarki Sha na ƙasar Iran ya sha jinin jikinsa, ya miƙa wuya, ya janye wannan wato ainihin lasisi da ya bawa kamfanin wato shuka wannan ganye na taba a ƙasar Iran. Ya janye lasisin da ya bashi da dukkan wata dama da ya ba ƙasar Birtaniya a wannan lokacin, ya janye. Almujaddidi Shirazi da albarkacin wannan hukunci nashi ya yi nasara akan wato wannan barna da kuma matsala da aka kawo ƙasar Iran. Kasuwa ta dawo, ta dawo, ta ci gaba da aiki, arziki ya dawo, tattalin arziki ya ƙarfi, komai ya dawo tamkar ba a yi ba. Wannan ya zamanto cewa wato dukkanin masu shuka ko kuma manoma na ƙasar Iran ya zamanto sun kwato filayensu da aka mamaye musu da wuraren cin abincinsu da aka ƙwace musu, ƙasashensu duk suka dawo hannunsu albarkacin wannan Hukunci da Almujaddidi Shirazi ya yi a wannan lokaci. Ce ɗaya daga cikin ɗalibai a wannan lokaci da ya halarci wannan zama, mutane suna ta murna, suna farin ciki da wannan fatawa ta Almujaddidi Shirazi rahmatullahi ta'ala alaihi. Sai aka ga lokacin da mutane suke ta murna da jin daɗi sakamakon natija da sakamakon da aka samu akan biyo bayan wannan hukunci, sai aka ga Almujaddidi Shirazi shi baya farin ciki, aka gan shi yana cikin hali na damuwa. Sai aka tambaye shi, aka ce masa, "Me yake faruwa bayan wannan fatawa taka ko wannan hukunci naka yayi nasara, mun samu wato mabiya Ahlul Bait alaihi salam sun yi nasara akan maƙiyansu, amma kai kuma an ganka a wannan hali?" A take Almujaddid Shirazi rahmatullahi ta'ala alaihi aka ce ya bada amsa, yake cewa abin da yake sa ni damuwa cewa babu shakka yau maƙiya ko kuma maƙiyinmu ya san sirrin ƙarfinmu. Shi sirrin ƙarfin mabiya Ahlul Bait alaihi salam su ne shi ita ce marja'iya ko kuma malamai. Don haka ina mai jin takaici da ina mai damuwa da waɗanda za su zo a bayana na daga jagororin wannan tafiya, irin matsalolin da za su fuskanta, domin maƙiyi yanzu ya san sirrin ƙarfinmu ita ce marja'iyya diniya. Babu shakka malamanmu haskenmu ne. Babu shakka kuma akwai darussa a cikin wannan kissa ta Sauratu Tumbak. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.